بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. In dai karatu kake so ka ji, to zan iya cewa an gama karatu, domin babban malamin musulunci wanda nake sonsa, nake ƙaunarsa, nake fatan haɗuwa da shi, wannan babban profeso Abdullahi Baffa Garkuwa. In ka ji an ce profeso, an ƙura boko kenan. Maganar da ya faɗa na sharrin 'yan boko aƙida, inda ni na faɗe ta to zan wahala, domin inda wani ya rawa aka bashi zani, wani in ya kashi za a bashi. Da yake shi ya ƙura bokon, to ya iya faɗin haka. Amma kamar mu da bamu da takarda ko ta ƙosai, to mun ja bakinmu mun yi shiru. Allah ka gyara zuciyarmu. Malam ya yi duk bayanin da ya kamata a yi, amma a gurguje kasancewar lokaci da kuma uzurori. Farko na farawa da ba mutanen Suleja shawara, ku samu lokaci mai tsawo ku ƙara jawo malam, ku tatsa abin da za ku tatsa. Amma ina mai tabbatar muku wannan ajiya ce ta Ubangiji. Ɗaya daga cikin malamanmu matashi masanin hadisi, wanda a wannan zamani ma ahwajana zuwa ga ilimin hadisi, saboda rashin sani shi yake janyowa mutum ya zo ya ta ihu yana ganin tsakanin Alkur'ani da hadisi wai akwai wani saɓani. To wannan jahilci ne. Amma hadisi baya suka Alkur'ani. Hadisi yana bayanin Alkur'ani ne, wannan ko shakka ba mu da shi. A cikin bayanan profeso ya taɓo maganganu akan abin da ya shafi halitta, ana gane wannan ko? Da kuma a ilmance, a kimiyyance, yadda ake samun halittar ɗa namiji ko ɗiya mace. Wannan za ka iya samun sa a cikin hadisi na 315 a cikin littafin Sahihu Muslim, hadisin Thauban, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cewa ja'a habarun min ahbaril Yahudi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala assalamu alayka ya Muhammad. Wani malamin Yahudawa ya zo wajen manzan Allah sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa. Thauban ya ce fadafa'tuhu dafa'atan kada yusra'u minha, sai na bangaje shi, na tunkuɗe shi wata irin bangaza wadda ya kusa kifewa, da ya taga taga zai faɗi, ya samu ya ɗago da ƙyar. Faƙala ya ce lima tadfa'uni, me yasa kake bangaje ni, kake angaje ni? Ya ce ala taqulu ya Rasulallah, ba za ka ce ya Rasulallah ba, sai ka ce assalamu alaika ya Muhammad. Kaga kenan ya kira shi mujarradan abin nan na min al-alqab annabawi, kuma alqab na risala. Bai ce ya Rasulallah ba, bai ce ya nabiyallah ba, sai ya ce ya Muhammad. To yanzu wannan shine masoyin manzan Allah, ko ba haka ba? Kai ka gari kana yau ya Muhammadu ka kula da ni. Ga wani an ce ya Muhammad ya yi bangaza, kuma su ne wanda Allah ya ce radiyallahu anhu, su ne musulman farko, su ne sahabbai. Saboda kishin annabi ya ce ala taqulu ya Rasulallah. Da rigima ta kaure sai annabi ya shigo cikin rigimar ya raba ta, ya ce inna ismi Muhammadun, ya yi gaskiya, lalle sunana Muhammad ne, allazi sammani bihi ahli, haka aka sanya min a gidanmu Muhammad. Muhammad wanda ake yawan yabonsa, wanda siga ce mubalaga, ma'ana shine al-mahmud, wanda ake yabonsa lokaci, wato ake yabonsa da maimaitawa, ana yabonsa ba a daina yabonsa har duniya ta tashi. Shine annabi Muhammad, shine ma'anar Muhammad. Don haka ya ce me ya kawo ka wurina? Ya ce ji'itu as'aluka, na zo ne in maka tambaya. Sai annabi ya ce ka san taurin kan Bayahude. Ya ce a yanfa'uka in haddastuka, a yanfa'uka shay'un in haddastuka, idan na gaya ma amsar tambayanka zai amfane ka ne? Kala ya ce asma'u bi udhunayya, zan dai ji da kunne na, zan dai ji da kunne na. Annabi ya ce yi tambaya. Sai ya ce a cikin Alkur'ani an ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan aya da aka ce za a canja sama a naɗe ta kamar tabarma a aje a kawo sabuwa, a naɗa ƙasa a kawo sabuwa a shimfiɗa, aina yakunu nas, A lokacin ina mutane suke? Kaga wata sarƙaƙiya ko? In ba kai karatu ba kar ka je muƙabala. A ƙwarai kuwa. Annabi ya ce fi zulumati dunal jisri, suna cikin wani duhu a ƙarƙashin gadar siraɗi. A nan Allah zai kara kowa ya aje, in an gama sabuwar shimfiɗa sai a zo a zube mu, kowa ya girbi abin da ya shuka. Annabi ya bashi ansa fi zulumati dunal jisri. Sai ya ce faman awwalun nasu ijaza, su waye farkon waɗanda Allah zai sallame su? Annabi ya ce waɗanda suka fi kowa shan wahalar wannan addini su ne fuqara'ul muhajiri, talakawan nan da suka bi annabi a Makka aka wahala tare, su Bilal da ire-irensu, kuma suka bi shi Madina, nan ma aka fafata, ya koma ga Allah suka ɗora inda annabi ya tsaya. Sai ce to fama tuhufatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene kyautar da Allah zai tare su da ita suna shigowa aljanna? Sai annabi ya ce ziyadatu kabidin nun, Allah zai ba su gefen hantan kifi wanda ya fi daɗi a jikin hantan kifin, to mafi daɗi shi za a fara musu maraba da shi 'yan aljanna. Sai ya ce fama ghidha'uhum alaiha, in sun cinye wannan meye abincin da za a fara ba su na fari? Annabi ya ce yunharu lahum thawrul janna alladhi kana ya'kulu min atrafiha, za a yanka musu san aljanna wanda yake ci daga abincin aljanna ya ci ya girma, shi za a yanka su fara tafiyar farko tukuna. Da ya gama sai ya ce wa annabi sadakata, ya ce wa annabi kayi gaskiya. Ai kaga wanda ya tambaye ka ya ce kayi gaskiya kenan ya me? Don malami ne cikin Yahudawa. Sai ce to na gama tambayoyi masu sauƙi, yanzu zan yi mai wahala. Kun gane magana? Sai ya ce kaifa yakunul walad, ina so in maka tambaya, la ya'lamuhu illa nabiyyun, ba wanda ya sa amsa sai dai annabi, aw rajulun aw rajulani. Annabi ya ce tambayi, sai ko ya tambayi annabi ya ce ya ake samun ɗa? Yanzu na dawo magana professor. Ya ake samun ɗa ya zama namiji ko mace? Manzon mu annabi Muhammad sai ya ɗauko mai karatun daga tushe. Annabi ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fariƙar ne, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo kenan. Fa idza ijtama'a, idan maniyin guda biyu suka haɗu bayan saduwa, fa'ala maniyun rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga zuwa kuma ya rinjaye na ɗiya mace, sai annabi ya ce azkara bi iznillahi, sai su haifi ɗa namiji amma da izinin Allah, sai da yadda Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyar rajul, idan maniyin ɗiya mace shi ya rinjaye, shi ya fara zuwa ya fi yawa, to ana fa bi iznillahi, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Sai ba yahudan nan ya ce sadaqata wa innaka lanabiyyun, tabbas ka faɗi gaskiya kuma lallai kai annabin Allah ne. Bayan ya gama wannan ya juya ya tafi ya bai imani ba. A'a, wannan karatun ai hasadan min inda anfusihim. Ke sa annabi ya ce law taba'ani asharatu min al-yahud, wani wuri law amana bi asharatu min al-yahud, da an samu Yahuda kwara 10 kaɗai sun yadda da ni, duk da Yahuda sun yi imani. Don haka idan ka ga ba Yahudi yana bakin kafirci, dama ai alqur'ani kai ya gaya maka bai zama wani abu wanda za ka ɗauke shi na mamaki ba. Suna da muguwar zuciya. Ya juya ya tafi. Manzon mu annabi Muhammad ya ce wa Thauban, laqad sa'alani hadha an allazi sa'alani anhu, wannan mutum ya zo ya mun tambayoyi, abin da ya tambaye ni, ku ji abin da annabi ya ce, wa mali ilmun bi shay'in minhu. Annabi ya ce ban san abin da ya tambaye ni ba, lokacin da ya tambaye ni ban san amsar ba, hatta atani Allahu bihi. Allah ne ya kawo mala'ika, in an ce min kaza ce ka ce kaza. Wai ɗan tatsi ne ya zo ya ce wai an ce annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba, ƙarya ne, ƙarya ne. Kaga ɗan tatsi ne, ba gidaje, bai waye ba. Annabi ya ce laqad sa'alani hadha an allazi sa'alani anhu wa ma li ilmun bi shay'in minhu hatta atani Allahu bihi. Wannan magana tana can cikin al-arba'un an-nawawi, hadisi na 4, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malaku, haddi ƙarshen hadisi, dogon ainihin magana ne. Haka duka bayani an yi. Ɗayan ku ana tattara halittarsa kwana 40 yana maniyi, sannan ya koma gudan jini kwana 40, har dai a kai lokacin a turo mala'ika fa yunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Ko ba haka ba? Ha za a rubuta shaqiyyun ne shi wannan jaririn aw sa'id. Ba shi ba ne hadisin Aliyu dan Abi Talib. In ka karanta sharhi na shi al-arba'un an-nawawi, abin nan na wannan malamin Ibnu Rajab al-Hanbali ya ma arba'un an-nawawi sharhi. Kaga ya kawo hadisin Ali dan Abi Talib cewa ya Rasulallah, idan kowa an riga an rubuta kaddararsa, afala nada'u al-amal, afala nattakilu ala kitabina wa nada'u al-amal, shin ba ma dogara da rubutun da Allah ya riga yi ba, mu daina sallah, mu daina azumi, kawai kowa ya zauna ya jira yadda za a yi? Annabi ya ce i'malu, ku tashi ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la, amma Ahlus sa'ada fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada, wa amma Ahlus shaqawa fa yuyassiruna li amali ahli shaqawa. Kaga matsalar ta me ta warware. In baka san gari ba saurari daka, in baka san karatun ba wa yas'al al ulama. Allah ya ji kan me halari ya ce wa yas'al al ulama, ya tambayi malamai. In zai yi koyi fa ya yi koyi da waɗanda suke bin sunnar Annabi Muhammad. Babu shakka da yake a gurguje za a yi, Profeso ya ambaci abin da ya shafi yadda ijaz na cikin Alƙur'ani yake sa wasu mutane suke musulunta. Shi kanshi Alƙur'ani ai riwaya ce kamar yadda hadisi yake riwaya. Don haka muke da riwaya Hafsu. Hafsu nan shine Annabi Muhammadu? A'a, ba shi ba ne. To me yasa wani mutum sunan shi Hafsu kuma aka samu Qur'ani a wurinsa? Ai Hafsu ne an Asim Ibnu Abin Nujudi al-Kufi. Haka Warshi ma riwaya ce daga malamin sa Nafi'u har zuwa ga manzon Allah. Haka ma Qalun daga malamin sa Nafi'u, haka nan Duri da dai sauran riwayu ga sunan daban-daban, har dai riwaya 20 kira'a 10. Ashe kaga dan tatsi ne in ka ce kana Warshu sai mu ce waye Warshu? Warshun nan shi Allah ya ba Qur'ani? A'a. To daga waye samu? Daga to kenan magana hadisi ta zo kenan, shi ma ya ji ne daga wani. Jama'a an lura, shi dan tatsi ne wani bugagge ne kawai, dan Kala Kato haka yake, bai gane komi. To da yake wanda Allah bai shiryar da shi ba, shi Alqur'ani Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda muka ba su ilimi, wato waɗanda suke ma'abota ilimi. Don haka wani mutum ya zo ya ce maka wai ko karatun boko kake yi understanding ake so ba cramming ba, ba a'a malam, hadda ita ce gaskiya, hadda ita ce tabbas. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilm. Ba a cewa akwai izu 60 a kan shi, a'a, a zuciyar shi ne izu 60 ɗin yake, a kan shi ba komi sai ƙwaƙwalwa sai kwanya. Ana ganewa ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Dangane da abin da shi profeso ya yi ishara akan abin da ya shafi Alƙur'ani, har ya ambaci aya cewa shi wannan Alƙur'ani, waccan aya da aka ce afala ya tadabbarun alƙur'ani. Babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya rubuta cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid, ya yi magana akan hajirul Qur'an, wato ƙauracewa Alƙur'ani ko janyewa Alƙur'ani ko yi wa Alƙur'ani tawaye. Ya ce shi ko hajirul Qur'an anwa, wato kala-kala ne. Daga ciki akwai hajiru tilawatihi, mutum ya ƙauracewa karanta Alƙur'ani, wanda Allah ta'ala yake gaya mana cewa wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atlu alquran. Allah ya umarce ni in kasance cikin musulmi sannan in karanta Alqur'ani. Aka yi umarni ga manzonmu Annabi Muhammad cewa utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da Allah ya maka wahayi na me minal kitabi, na ainihin littafi. Muna gane wannan ko? Kaga duka wannan umarni ne da tilawa Alqur'ani. To sai kuma hajiru sama'uhu wal isga'u ilai, wasu sun ƙaurace wa sauraron Alƙur'ani, maimakon a mota ka ji Alƙur'ani na tashi, wani ma sai a ji fadar bege, mutum yana sabo yana shirka, wai kuma ka riƙa sauraron shi, ba daidai ba ne.
Ko a ji waƙe-waƙe ko kiɗe-kiɗe. Ya kamata kana tafiya cikin motar ka a ji Alƙur'ani yana tashi, ko da sautan ne mun khafid, shine yafi alkhairi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan umarni ne, wal amru yaqtadi alwujub illa idza wujidat qarinatun tasrifuhu min alwujubi ila alistihbab. Ko ba shine karatun ba? Tunda Allah ya ce in ana karanta alqur'ani kowa ya shiru ya saurari alqur'anin nan me ake faɗa. Idan ma baka saurari alqur'ani ba, za a yi national anthem ka miƙe tsaye kuma ka saurara a banza a wofi. A to nawa aka yi? Ni na yi makaranta a NDA nan ne sakandare cikin bariki. Wallahi ko match ake, mun dai san match ayi a sa JC, idan aka fara busan nan ƙarfe 6 kwamandan zai fita, sai dai kowa ya bushe wuri ɗaya da ƙwallo haka sai an gama. Wallahi duk mutumin da ya motsa ana busan nan ya motsa, ana gama busan nan sojoji za su yi rige-rige kamar za su cinye namansa. Wannan faɗan adam ne kwamandan ɗin. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Na farko ku saurara kuma ku yi shiru la'allakum me turhamun. Idan kuka yi haka Allah ya muku alƙawarin rahama. Kai idan baka bi Allah ba fa to kana iya bin kafirai. Domin wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani. Kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, wal fihi, ku yi ta wasa kuna wargi, la'allakum taglibun. Yanzu fa wannan wa'azin da muke, wani yana jin zafin abin sai ya zo wucewa da disco. Shi fa ba disco yake son ji ba, a'a, irin koyi yake da kafirai, wakilin arna ne, so yake ya hana wa'azin, kuma ba za a bari ba, kuma ba za a daina ba, kuma ana ganewa, ko ba haka ba? Allah ya ce fastami'u, arna sun ce la tasma'u. Yanzu ko kai wa Allah biyayya ko kai wa arna biyayya, na baka da wannan, sai ka zaɓi wanda za ka yi. Kaga wannan al-isga'u kenan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton 'ya'yansa, ma'abota karatunsa, malaman tsangaya, ma'abota tilawa, alarammomi masu karanta qur'ani. Annabi ya ce iqra'u suratul baqara, iqra'u zahrawaini, ku karanta masu haske guda biyu. Sai ce al-baqarata wa surata Ali Imran, suratul baqara da suratu Ali Imran, fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka annahuma ghamamatani aw ka annahuma ghayawatani aw ka annahuma firqani min tayrin sawaf tuhajjani an ashabihima. Daga ƙarshe annabi ya ce iqra'u suratul baqara, ku yi ƙoƙarin yawaita karanta suratul baqara, fa inna akhdaha baraka, haddace suratul baqara albarka ne, wa tarkaha hasara, barinta asara ne, nadama ne. Sai annabi ya wata magana mai tsada ya ce wala tastati'u hal batala. Waɗanda suke 'yan zaman banza, 'yan ɗumama teburi, 'yan hira, waɗanda suke zaman surutu ba sa iya haddace suratul baqara. Malam baka haddace suratul baka haɗa hadda kuma da surutu da hira. In ka ga ɗan hira to wajen alƙur'ani fanko ne. In ka ga wanda yake da alƙur'ani ba washe ce ko wacce zomo ya ci gudu. A yanzu dai kun ga misali ko profeso a boko gangaren a ƙur'ani, ina gaba sai na yi ƙarin bayani ba. Wani kuma ba bokon ba ƙur'anin, kai wani ma mutunci ma bai da shi. Shi haka yake, ba ƙur'ani ba boko ba sana'a ba mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa, wannan alƙur'ani shine alfaharinmu. Daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya ishara yake cewa wato an samu hajaru na tadabbur na alƙur'ani, wanda Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ƙarshe ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. So don haka yan uwa, alqur'ani ya wuce yadda ainihin muke zato. Baiwa ce Allah ya mana da alqur'ani, baiwa ce Allah ya yi ka cikin mutanen alqur'ani, Allah ya yi ka cikin ma'abota alqur'ani. Wallahi matasa, Wallahi matasa, ku tashi ku rungumi wannan littafin Allah, Alƙur'ani. Allah bai taɓa saukar da wani littafin da ya kai Alƙur'ani ba, bare ya fi shi. Don haka mu mun yadda da Alƙur'ani, kuma mun yadda da sunnan manzon Allah, kuma mun yadda cewa babu karo tsakanin Alƙur'ani da sunna. Sai mutumin da ya jahilci Alƙur'ani ne yake tunanin akwai karo, amma babu karo. Har kullum nakan shafa kan 'yan tatsi ne musu tambaya. 'Yan tatsi ne, wato ba su son wannan suna, ni kuma ina son in kira su da 'yan tatsi ne. Menene laifi idan an jingina ɗa ga ubansa? To wa ya kawo aƙidar ƙur'aniyun idan ba Muhammadu Marwa Mai Tatsine ba? Muhammadu Marwa ɗan Kamaru. Ai sai dai yara ƙanana waɗanda ba su kai 40 ba ba su san ka ba, amma wanda ya kai shekara 40, idan aka ce Mai Tatsine, ya san Malam Muhammadu Marwa ake magana, wanda ya so ya rusa Najeriya, Allah ya yi mana maganinsa. Ko ba haka ba? Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗi gadon ɗiya mace ita kaɗai idan an mutu an batta, idan faradat, gadonta shine rabin dukiyar babanta. Idan kuma an haifi 'ya'ya mata zalla fiye da uku, fiye da biyu, idan aka ce kira mun mutane sama da biyu, da Allah nawa zaka daga nawa zaka fara? Kira mun mutane sama da biyu, sama da biyu, daga nawa? Daga uku. Yusikum Allahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warathahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Haka wannan in ka kalla za ka ga cewa Allah bai faɗi gadon 'ya'ya mata guda biyu ba. A ina ya faɗi gadon 'ya'ya mata guda biyu in sun kaɗaita? Wannan ya zo cikin sunnar Manzon Allah, hadisin Jabir, wadda wata baiwa Allah ta zo wajen Annabi take ce mishi, ya Rasulallah, wannan 'ya'yan Jabir ne mata guda biyu da ya mutu ya bari, an kashe shi tare da kai a wurin yaƙi, yana dafa maka ya Rasulallah, yana kama maka, nan ya rasa ransa. Wa inna ammahuma qad akhadha malahuma, baffan nasu ya karɓe dukiyar, ban ma da abin da zan aurar da su. Annabi ya ce ba ni da wani hukunci, ki je sai Allah ya hukunci. Wannan aya tana sauka, Annabi ya ce ku kira matan nan, ku haɗo ma da baffan na yaran, shi ma ya zo, ita ta zo, yaran su zo, baffan ya zo, Allah ya yi hukunci. Annabi ya ce waɗannan yara guda biyu a ba su suluthani, 2 bisa 3, 2 over 3. Ana ganewa? 2 bisa 3 a ba su. Mahaifiyar a bata 1 bisa 8 liwujudil far'il waris, saboda an samu mamaci na da ɗa, uwar ta ɗaga daga 1 bisa 4 ta koma 1 bisa 8, don haka a bata 1 bisa 8. Wa ma baqiya, Annabi ya ce ɗan abin da zai yi saura bai wuce kaso 2 ba cikin 16, fa huwa laka. Annabi ya ce shine naka kai baffan. Don babu ɗa namiji ne fa, da wurgar da shi za a gefe sai dai a bashi sadaka. Me muke so mu ciro a nan? Sunna ta warware cewa ashe gadon 'ya'ya mata guda biyu sulusani ne, in sun kai uku sulusani ne, in 10 ne sulusani ne, in 100 ne sulusani ne. Ɗan tatsi ne baka da wannan amsa, sai mu 'yan hadisi, sai mu 'ya'yan hadisi, mu ne za mu zo da wannan amsa, dan mu ba mu ruɗa kanmu ba, mun yadda da sunnan manzon Allah. Allah ya ce a yi dawafi a Qur'ani sau nawa ya ce a yi? Wal yatawafu bil baitil atiq. To sau nawa za a yi? Kana yi sau uku zan ce sai ka nuna min ayar da ta ce ka yi dawafi sau uku. In ka yi sau bakwai in ce a'a, ni kenan ɗan hadisi. Ko ba haka ba? Sannan idan wannan ne ɗakin Ka'aba, dama zan sa in zagaya ko hagu zan sa? Ina Ƙur'ani ya bayani? In sa Ka'abar hannun dama in zagaya haka, wato hannun hagu in zagaya, ko in sa ta hannun dama in zagaya, ya karatun zai zama? Da aka ce a yi Safa da Marwa, daga ina zan fara? Daga Safa ko daga Marwa? Sannan zuwa in dawo shine ɗaya, ko in na je ɗaya na dawo biyu? Duka ina buƙatar manzon mu Annabi Muhammad. Jama'a, ba ka iya yin musulunci sai ka haɗa da sunna. Ana ganewa? Wallahi bai yiwuwa gare ka. Abubuwa da yawa za ka tambayi da Allah ya ce mu yi zakka, nawa ya ce a ba da? Wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku fidda haƙƙin Allah ranar da kuka yi girbi. To yanzu na yi girbi ɗan buhu na ɗaya, damuna dai ta yi yadda ta yi, ba haka na so ba, amma ga ɗan buhu na ɗaya. Yanzu wa kake so in ba cikin buhun, kuma me zan ba shi? Rabawa za mu yi ko kuwa? Ko a mudu 10 Misali, zan cire in ba da mudu 10. Ya abin yake? Walla dole sai an samu bayani, kuma ba inda za a samo shi sai an koma sunna. Shi da zaka ji malamanmu na shari'a na fiqh suna bambance mana cewa abin da sama ta shayar da kuma abin da mutum ya shayar akwai bambanci. Sannan ba komi ake zakkan a ciki ba, ga yanda abubuwa suke, ga yadda abubuwa suke. Daga lokacin da mutum yake ganin ba za a ɗauki fassaran annabi ba, annabi bai isa ya tafsiri ba, amma shi ya aje kujera ya buga malin malin yana tafsiri hada misali, kai kuma awa yan mata suka ce dan wake a hotel, kaga ba daraja, ai ba wurin safari. Don haka yan tatsi ne suna haifawa al'umma da rudani. Shi yasa alƙur'anin ma ka kwantar da kai ka gama fahimtar shi. Akwai fahimtar shi tajwidan qira'atan, akwai fahimtar shi wajen ɓangaren qira'at ɗinsa da riwaya ɗinsa, akwai fahimta abin da ke ciki na abin da malai kawo na kimiyyarsa da dai sauransu. Don haka yan uwa, abubuwan da yawa malam lokaci ne bai samu da yawa ba da mun sha ilimi, to sai zamana lokacin yayi kunci. To gaskiya ba na iya, wato ba na iya yin ta'aliki kan abin da malam ya faɗa, illa dai menene in ta da liƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.